A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. A yanzu haka jama'a, wata sabuwa, zazzafan yaƙi na nema ya ɓarke tsakanin ƙasar Saudiyya da ƙasar Yemen. Wannan ya faru ne sakamakon a jiya wani jirgi da ya taso daga ƙasar Iran ya taho ya zo sauka a ƙasar Yemen, wanda hukumar Saudiyya ta zargi cewa wannan jirgin ya ɗauko makamai ne daga ƙasar Iran ya zo zai jibge su a ƙasar Yemen, wanda kuma da bincike-bincike aka gano cewa shi fa wannan jirgin ba makamai ya ɗebo ba, jirgi ne na fasinjoji. Fasinjoji ya ɗauko ya zo zai sauke a ƙasar Yemen, wanda ita Saudiyya ta zargi cewa wannan jirgin ya zo ne da makamai, inda ita dama Saudiyya ta daɗe tana zargin ƙasar Iran tana taimakawa ƙasar Yemen. Don ba a manta ba, dama akwai dangantaka da ta yi tsami matuƙa gaya tsakanin ƙasar Yemen da ƙasar Saudi Arabia, wanda ta kai ga ana fafata yaƙi a tsakani. Kuma kowa ya san yacca ƙasar Yemen, shugabannin da suke riƙe da majority na ƙasar Yemen a yanzu ƙawayen Iran ne. Ko da yaƙin da aka fafata tsakanin Iran da ƙasar mamaya, kowa ya ga yacca Yemen ta dinga ba wa ƙasar Iran gudunmawa, inda ita ma kusan ta shiga yaƙin gadan-gadan, musamman yaƙin da aka yi na farko tsakanin Iran da ƙasar mamaya, wanda kuma kowa ya san yacca dangantaka ta yi tsami, wanda aka yi yaƙi sosai tsakanin ƙasar Yemen da ƙasar Saudiyya. Insha Allahu, ɗaya daga cikin manya-manyan mutanenmu da suke kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Bawa Kadiri, insha Allahu za a ji cikakken ƙarin bayani da ya yi akan haka. Sannan kuma za a ji yacca a yayin da aka fara jana'iza ta ita babban jagoran addinin musuluncin nan na ƙasar Iran da ya rasu, kamar Ayatollah Ali Khamenei. Insha Allahu za ku ji yacca ƙasar Iran ta ba da mamaki sakamakon ƙasashe daban-daban na duniya da suka halarci wannan taro, wanda wannan taro na jana'iza, wanda hakan bai yi wa shugaban Amurka Trump daɗi ba. Insha Allahu shi ma dai za a ji daga bakin Ali Suwaga, za a ji yacca wannan ta kasance. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Taskiya TV yanzu insha Allahu don jin cikakkun bayanai da rahotanni.
Assalamu alaikum. Wato akwai wani rikici da ya so ya kunno kai tsakanin Saudi Arabia, Yemen, wato 'yan Huti na ɓangaren Yemen, a inda wato a shekaran jiya akwai jirgi da ya taso daga ƙasar Iran, wato a Tehran, a inda ya taho da wato kamar passenger plane, wato jirgin fasinjoji, wanda ya tunkari zai iya shigo cikin Yemen, zai sauka a Sana'a International Airport, wato babban birnin Yemen kenan, wanda yake ƙarƙashin iko na su 'yan Huti din tun lokacin da aka yi wannan yaƙi na 2015. Wato a inda ita Saudi Arabia take zargin wannan jirgi din ya kwaso makamai ne zai kawo 'yan Huti. Kun riga kun san akwai matsala tsakanin 'yan Huti da ƙasar Saudi Arabia, wato matsalar da ya kunno kai tun 2015 da aka yi yaƙin basasa, a lokacin da ita su 'yan Huti suka zo suka mamaye wato babban birnin Yemen, suka kama ta, suka kama kuma Hodeida Airport, a inda suka tunkari kudancin Yemen za su kama, a lokacin da ita kuma Saudi Arabia da wato sauran ƙasashen Larabawa suka kafa ƙawance wadda ake cewa da Saudi Arabia led Coalition Force, wanda suka tunkari 'yan Huti, suka fatattake su, suka fitar da su daga Hodeida, suka fitar da har suka mai da su nan Sana'a ɗin, wanda ke 'yan Huti da su so su mamaye Yemen ne gaba ɗaya a 2015 ɗin, wanda ke ita Saudi Arabia da sauran ƙasashe na Larabawa suka haɗa ƙarfi, wanda suka wato suka hana Huti daga taking over, wanda har yanzu abin da ake ciki kenan, wanda yake a wato a su 'yan Yemen, ainihin gwamnatin Yemen wanda Huti ta so ta hamɓarar, suka fice daga babban birni suka koma wato Port Aden. A nan ne suke control, a nan ne suke shugabancin wato Yemen ɗin. Duk da su 'yan Huti suna riƙe da fiye da rabin a ƙasar Yemen, su kuma ragowan ɓangare yana hannun wannan gwamnati mai ci a wannan lokaci na su Mansur Hadi. Wato Mansur Hadi.
Da ke su ne wato suke riƙe da shugabancin Yemen a wannan, wanda wannan gwamnatin ne aka yi recognizing. Su kuma 'yan Huti kamar 'yan tawaye ne wanda suka taking over, wanda wato rikicin ya taso ne tuntuni a tun wato in the 90s, a lokacin da su 'yan Huti wato kabila ce a Yemen wanda suka ce an mai da su saniyan ware, wanda suka fara gwagwarmayan kwato ma kansu 'yanci a lokacin da shi wato akwai Hussein Badr al-Huti, shi ya kafa wannan tafiya na Huti movement, wato Ansarullah, a inda wato ya ci gaba da wannan gwagwarmaya a lokacin da Abdullah Ali Saleh shine shugaban ƙasar Yemen, wanda shi Abdullah Saleh suka kashe shi a 2004. Bayan sun kashe shi a 2004, sai kanin sai taking over, Abdul Malik Al-Huti, wanda shine ya jagoran Huti na yanzu haka. Wato tun a wani lokaci a 2015 suka yunkuri don su kame Yemen gaba ɗayanta. To amma Saudiya da ƙasar ƙasashen Larabawa suka yi blocking, saboda ita Yemen ƙasa ce ta Larabawa, sannan kuma suna cikin wato ƙungiyar ƙasashen Larabawa. Sannan kuma su 'yan Huti tafiya ce ta 'yan Shi'a wanda ita ƙasar Iran take backing, take supporting, ita take ba su makamai da sauransu don su wato kwato 'yancin su kuma su kafa wato su karɓe Yemen, a inda ita kuma Saudi Arabia take kare ɗayan ɓangaren gwamnati wajen su Abdullah Ali Saleh da su Mansur Hadi da sauransu. Ita take kare su, take ba su suma makamai. To wani abu da ya ta kunno kai kenan har ya haɗa rigima tsakanin su Huti da Saudi Arabia, wanda ke an sha kai wa juna hare-hare. Huti ta sha kai hari cikin Saudi Arabia, Saudi Arabia ta sha kutse da jiragenta na yaƙi cikin wato Yemen, ɓangaren Sana da sauransu, a inda take kai har-hare. To a wannan abin da ya sanadiyar ya wannan rigima da ya kunno kai ranar Juma'an nan, a inda ita su Huti suka gargaɗi Saudi Arabia, suka ce in suka kare musu wannan kutse, za su kai hari a airport din Saudi Arabia a Riyadh, za su kuma hari a wuraren mai na Saudi Arabia, inda Saudi Arabia kuma suka fito bisa wato kakakin wannan kakakin su na wannan ƙungiya, wato General Turki Almaliki, a inda fito ya gargaɗi Huti, ya ce in suka sake suka kawo masu hari a wannan airport da sauransu, su kuma za su yi amfani da ƙarfinsu na sojan sama su murkushe Huti da sauransu. Wannan abu da ya faru kenan, wanda ke da akwai a 2022 ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta haifar da zaman lafiya tsakanin wannan abin da to gashi wani abu na su kunno kai wato tsakanin wannan bangarori biyu din. Allah ya kiyaye.
Wato jama'a, tun da Jamhuriyar Musulunci ta fara gudanar da jana'izarta, ƙasashen Turai, wato munafukan ƙasashe ko kuma ce da azzalumai, duka hankalinsu ya riga ya tashi. Sun tabbatar da cewa babu nasara akan wannan yaƙin da suke. Alamomi sun tabbatar musu da cewa fa ba maganar nasara, ba American ba. Idan akwai ƙasar da tafi ƙasar American ƙarfi, ba za ta iya samun nasara akan Jamhuriyar Musulunci ba. Trump ya fito yana ta sambatu kala-kala, musamman yadda ya ga al'ummar duniya suna ziyarta suna kuka. Ba ma wai al'ummar duniya yake wannan abin yake bai takaici da haushi ba, a'a, yanda ya ga dubun dubatan al'ummar, ya ga dubun dubatan Iraniyawa suna kuka akan rashin, wato akan shahadar da Sayyid Ayatollah Khamenei yayi, shahadar da yayi, wanda ya ga 'yan ƙasar, ba mace ba yara ba mata ba ƙananan yara, ga baki ɗaya al'ummar ƙasar sun fito suna dandazon kuka da rashin shahidi, wato shugaban shahidi, wato uba ga duniyar Musulunci ga baki ɗaya. Wallahi su da kansu, shi da kanshi abin ya bashi mamaki. Ya ce shi bai taɓa tunanin cewa haka ake son sa a ƙasarsa ba, kuma bai taɓa tunanin cewa wannan shahadantarwar za ta ƙara haɗa kai al'ummar musulman duniya, ba ma na Iran ba baki ɗaya. Sannan kuma ya ce wallahi irin abubuwan da ake gaya mai a kansa bai taɓa tuna, kuma ƙarya ne, na sani. Ya ce shi abin da ake gaya masa akan cewa takurawa 'yan ƙasa da yake, muzanta musu yake yi, yana dai irin mulkin kama karya kamar yadda irin suke yi. Kun san su ba sa bayyana kansu, su ne masu yin daidai, amma kuma su yadda ake ganin, yadda suke ganin cewa ana mugun takurawa 'yan ƙasar, 'yan ƙasar sun rasa yadda za su yi, wato azabtar da su ake yi. A tunaninsu da a ce a tunaninsu da suke shahadarsa, to 'yan ƙasar za su samu walwala, za su yi murna, za su fito su ji daɗi kamar yadda suke yi a wasu ƙasashen. Sai suka gaba abin ya riga ya canja, takaici da kuka da bakin ciki yake faruwa ta ko ta ina a ƙasar.
Sannan ko ina ko ina jajantawa ake yi, sannan babu yara, babu ƙanana, babu kowa. Wato 'yan ƙasar sun haɗa kansu wajen jimami da kuka da rashin shahidi. Sannan kuma uwa uba, abin da ya ƙara kitar da su, yanda suka ga ƙasashen duniya suna zuwa suna mubaya'a, suna mubaya'a, suna takaicin mutuwarsa. Su sun tabbatar da cewa yau ko Trump ne ya mutu, wallahi ba za a masa abin da aka yi wa Sayyid Ayatollah Khamenei ba. Ko Trump da yake da suke tunanin cewa shine su ne suke jagaban duniya, suke mulkar duniya, suke abin da suke ga dama a duniya, suke gayyatar, suke kashewa da rayawa a tunaninsu kenan, suke sawa a yi biyayya dole a kansu. Yau ko shine ya mutu, wallahi a tunaninsu ba za a ko shi ne ya mutu, ba za a yi abin da aka yi wato a cikin 'yan kwanakin na a jamhuriyar musulunci ba. To cikin ikon Allah, wannan abin kaɗai ya nuna musu cewa babu nasara, dole ne su nemo hanyar sulhu ko kuma su nemo hanyar zaman lafiya. Idan kuma suka ce za su ci gaba da yi fa, sun tabbatar fa yanzu fa gaskiya ce, kuma idon duniya, wato al'ummar duniya ga baki ɗaya, gaskiya suke kallo, ba farfaganda ba, gaskiya suke kallo. Sannan kuma uwa uba ta yi ƙarfin da ba a isa a tankwasar da ita ba. Saboda haka ga baki ɗaya hankalin kafirai da hankalin mushrikai da hankalin munafukan musulmai ga baki ɗaya a tashe yake. Yanda Iran take samun supporters, take samun karbuwa, take samun karbuwa a duniya ga baki ɗaya, ba ma akan musulman kaɗai ba, akan ma waɗanda ba musulman ba, barantana kuma a zo kan musulman, barantana kuma a zo kan munafukan musulman wanda ba sa ƙaunar haka. Su kansu sun ji a jikinsu fa babu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Iran ɗin yau ba irin ta jiya bace. Ina ci gaba da gaya muku, komai zai iya canjawa daga bayan zana'izan nan. Za ku ga ƙarfi, za ku ga yaƙi, za ku ga aiki da cikawa, za ku ga yadda za a takura wa munafukai, kuma za a takura wa American da ƙasar mamaya za su ne kai. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, Ali Suwaga kenan aka saurara, ɗan gwagwarmaya da yake kawo mana abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce ya kawo yacce jana'iza da aka fara ta jagoran ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ta ɗau hankalin duniya, wanda sakamakon yacca mutane daga sassa daban-daban na duniya da ƙasashen duniya suka halarci wannan waje. An ji yacca Amurka, Donald Trump da abokansa da Amurka, ma'ana Amurka da ƙawayenta, wannan abun bai yi mata daɗi ba, wanda ita ta abin da Donald Trump ya so kada kowa ya halarci wajen wannan jana'izar. To sai aka yi kunnen uwar shegu, aka share shi, al'umma suka halatta. Wannan ma ba ƙaramin nasara ce da take nuna ci bace ba, da take nuna cewa gaskiya yaƙin da Amurka take da Iran bai yi nasara ba. To fatan mu a nan, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, kar kafirci da kafirai. A dai zamo tare da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa daga sassa daban-daban. Assalamu alaikum.